To fa masu sauraro, labari da ɗumi sa game da wannan fitaccen shirin fim da ake ɗauka mai suna Jamilun Jidda daga masana'antar Kannywood. Duba da yadda a gaskiya wannan shirin fim yana ɗauke da wasu fitattun jarumai da kuma daraktoci da kuma mawaƙa wadda ake ji da su a masana'antar Kannywood ɗin gaba ɗaya. Duba da yadda kuma a gaskiya wannan shirin fim ya ɗauko wasu abubuwa masu ƙayatarwa wadda a gaskiya masana'antar Kannywood an jima ba ɗauki shirin fim kamar wannan ba. A yayin da gaskiya duk lokacin da aka fita location wannan shirin fim ɗin, kamar yadda ake kashe abubuwa da dama kuma yadda ake tsara wannan shirin fim a gurin location ɗin da dama, gaskiya ya ba ma al'umma da cewa gaskiya wannan shirin fim ɗin zai kyau, duba da yadda ake rayuwa wadda kuma yanzu haka dai kusan shi yake faruwa da mu a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Don haka masu sauraro, kada ku sake a baku labari game da wannan shirin fim mai suna Jamilun Jidda daga masana'antar Kano ake faman sako muku wannan shirin fim a YouTube channel kamar yadda aka saba sake muku shi duk satuka da dama. To don haka masu sauraro, a gaskiyan dai bayani kafin na mu sake muku wannan gundarin rahotanni a game da wannan shirin fim ɗin, kuma zuwa yaushe za a fara sake muku shi masu sauraro, kuma a wani tasha. Don haka masu sauraro, don Allah idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, za mu so don Allah da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. To masu sauraro, cikakkun dai rahotannin kamar haka. Duba daidai a gaskiya wannan fitaccen darakta wadda aka fi sani da suna Mai Shadda, duba daidai ke kan ci gaba da bayani da cewa manema shirye-shiryen fina-finanmu na Hausa na kuma arewacin Najeriya, watan duba da ke kan cewa kada ku sake a baku labari da ku zo ku an zayo gaba ɗaya domin kallon wannan shirin fim mai suna Jamilun Jidda. Duba da yadda wannan shirin fim ana son a ci gaba da kawo muku shi kamar yadda kuke buƙata, yadda kamar kuma kowa ya ga wannan shirin fim zai yaba ba tare da kuma ya kushe ba in Allah ya yarda. Kuma yayin da kika ci gaba da nuni da cewa in dai an yi kuskure kuma su masu karɓan gyara ne, saboda dukkan ɗan adam mai kuskure ne. To duba da hakan gaskiya wannan maganar furucin da babban daraktan nan ya yi a Mai Shadda ya yi matukan burge manema shirye-shiryen fina-finan Hausa. To don haka masu sauraro dai dan Allah nan za ku dakace mu kafin kuma mu je mu zagaya cikin masana'antar Kano domin za ku ɗau muku cikakkun rahotanni a game da wannan fim, yaushe da a fara sake shi kuma a wani tasha ne. Masu sauraro, dan dai wannan shine farkon ziyartar mu, da mu so dan Allah da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Dan haka shi yake ba mu damar ci gaba da za ku ɗau muku cikakkun rahotannin da zaran an ɗaura.